Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu. Ni ce dai taku mai suna Nana Khadija, kuma yau na zo muku da wani daban al'amari. Da fatan kowa na lafiya. Kullum dai muna maganan fannin rayuwa, inda za mu zauna da kowa lafiya and how you need to be appreciative in whatever you do. So yau zan yi magana akan ‘ya mace. ‘Ya mace, the female child, the girl child. Duk inda ka ji an ce ‘ya mace, ka san cewa it's a very delicate, sensitive topic. Abin da kuma ya sa zan yi magana akan ‘ya mace, saboda the world is coming to something else. Duniyan nan ya zama wani abu daban. Strange things suna ɗan faruwa, sai ka ga kamar abin da bai kamata ya faru ba, baka taɓa tunani zai faru ba, sai ka ga ya faru. Idan zai faru da wata, me yasa kina tunanin cewa ba zai faru da ke ba? So today I want to talk about a girl child. Yarinya ‘ya mace zinariya ce gare ‘ya'yan gurin iyayenta. Mace kaman ƙwai take, ko daga jariri ne har ta girma kaman ƙwai take. Mace tana neman extra care and attention. Shi yasa za ka ga idan mace ta haifi ‘yan biyu, mace da namiji, she just allow the boy, ba wai ba ta son yaron namiji ba, but she just understand that this girl is so tender. Tana da rauni ne mace. Sai ki ga kamar ta fi son macen fiye da yaro namijin. Eh to, ba wai so ba ne ya fi na yaron, she actually cares about him. Ta fi ƙaunarta, ba wai ƙauna ba, irin like ta fi kulawa da ita fiye da, saboda mata suna da rauni, we're so delicate. Ku kula da yaranku mata. Kada ku zama mutanen da idan sun haifi mata a gidansu ba su ɗaukan su daraja. To idan ke uwa ce, kai uba ne, ina so ka san cewa idan dai baka haifi na mace ba, to baka gama haihuwa ba tukuna. Ba abin da ya kai ‘ya mace daɗi a doron duniyan nan. ‘Ya mace ita ce za ta kawo maka sarauta gidanka. ‘Ya mace ita ce za ta sa mijinta ya kawo mamanta buhun shinkafa, mamanta ce tana gode wa mijin, kuma maman mijin ita bata gani ba. ‘Ya mace ita ce wacce duk inda ta je, ko da za ta saida jikinta ne, za ta so ta kula wa iyayenta, amma wannan ba hujja ba ne. So da yawa sai ku ga an ce a gidan rediyo su Jakan Magori, su Allah ɗaya gari banban, ku ji an ce uba ya ma ‘yar shi fyaɗe, uba ya yi kaza, uba ya yi kaza. Idan har yau za ki zauna yayanki ta buɗe baki ta ce miki, "Mama, baba na yi min abu kaza," me yasa kina tunanin cewa za ki dawwama a cikin wurin auren nan? Ba ki san wannan ajiyan da Allah ya baki ya fi wannan auren ba ne? Ya za a yi mijinki ya yi abu kuma ki dinga goyon bayan shi? Kar mu sa kunya fa ya sa mu rasa ‘ya'yanmu, mu rasa tausayin ‘ya'yanmu. Ku dinga duba yaranku mata. Ko da na ce ku dinga duba su, ban ce ku yi nan ku bar nan ba, no. Daga ubansu har kawunansu. Nothing is too small for a man. Shaiɗan yana yawo, nothing is too small for him. Shi a kullum so yake ya ga yana ragargazawa. Me yasa za ku ba shi wannan dama? Daga ran da kika haifi ‘ya mace, ki kula da ita. Tell her all the courtesy she need to know. A'a, in namiji ya taɓa miki nan, you say no. In namiji ya miki haka, come and tell me. In an miki haka, zo ki gaya min. How do you think she's gonna learn? Kullum kullum.
Ko da aka ce a koya mana sex education, we are not meant mu koye shi a makaranta. Saboda an ce mai uwa ita ce number one teacher gaba ɗaya. So idan you cannot put your daughter through, ina tausayin wannan kalmar ‘ya mace. Ina tausayin wannan kalmar ‘ya mace. Ina tausayin wannan halittar ‘ya mace. Saboda muna da rauni ne da yawa. You have to cater for your young ones. Dole sai kin sa ido sosai. Dole sai kin sa ido sosai, dole sai kin kula. Idan kuna da ƙananan yara, idan kuka je musu wanka ku duba su, idan fitsari kuka je musu tsarki ku duba su. Learn to check on your young girls. So many women an yi abusing ɗinsu while they were kids. They could not open saboda wanda yake ce musu ya ce zan kashe ki. Do you want your daughter to go through that trauma? Sai ka ga yarinya ta taso ga ta nan ga ta nan. Wani tsoho ya ce in kin faɗa zan kashe ki. She's scared because you as the mother baki bata kunnen ji ba. Baki gaya mata kaza kaza ba. Let her know that za ta iya gaya miki komai kuma you're going to keep her secret. Let her know that cewa I can always confide in my mom. Let her know cewa zan iya gaya mamana komai kuma ta bani kafaɗa in yi kuka a kai, a shoulder to cry on. Ku nuna wa yaranku ‘yan mata cewa a kowane situation you're always there for them. Akwai mata da yawa da suka rasa ‘ya'yansu, teenage girls ɗinsu, saboda me? Sun je sun yi ciki kuma suna tsoron su ce mamansu suna da ciki. Suna tsoro su je su faɗa, which is not supposed to be so. Idan namiji zai maida yaron shi namiji abokin shi, me yasa ke you are gonna be strict? Draw them closer. Talk to them in a nice, soft ways. Show them the way of Almighty Allah. Ku nuna musu hanyar da ya kamata. Let her know that wannan abin duk namijin da ya miki haka bai kamata ba. Bai kamata ba. Akwai mijin maman yara da zaka ga yana tattaɓa yara, matan ta sani amma she could not do anything about it. Ranar da na ji labari ɗin nan, I was so baffled. Mata ne tana auren mutumi, tana da yara, amma sai mutumin nan ya je yana taɓa yaran, har idan za ta fita da safe sai ta ɗauki yaran nan ta kai wurin maƙwabta ajiya cewa kar mijina ya taɓa min yarana. Menene kike yi a wannan auren? Don't you think the priority of your kids? Kin girma, yara sun manyanta, me kike nema a wurin auren idan har hakkinki ba zai karu ba? Ina tunanin cewa a kowane yanayi uwa tana so ta auri wanda zai kula mata da hakkin yaranta. Ba wanda zai exposing yaran ba. Wanda zai ɗauki yaran nan kamar yaran shi. Na san aure ibada ne, amma duk auren da bai kamata a yi shi ba, ba za a yi shi ba. Ba zai yiwu kina fita kina tunanin kar mijina ya taɓa min ƴata ba. Wani irin aure kenan? How desperate are you? Kina da yara manya manya. Me kike nema? Me kike nema? Idan za ku zauna da foolish men like that, me kike nema? Idan har ba za ki iya haƙuri ki zauna da uban yaran nan ba, me yasa kina tunanin ke za ki iya haƙuri ki zauna da wanda ba dama ki kau da kai zai je ya taɓa yaranki? Idan har za ki iya haƙuri ki zauna da wannan mutumin, to tabbas ba abin da zai hana ki zama da yaranki kuma da mijinki. Idan kuma mutuwa ya yi, ba abin da zai sa ba za ki iya zama ke kaɗai ba. Idan ba ku kula da yaranku mata ba, wanda zai kula musu. Before you know, it's too late. A lokacin da ke kike tunani, okay, in ta girma ta sani, a lokacin ta riga ta sani, ta wuce gona da iri. Mata da yawa sun yi losing teenage babies nasu saboda me? Tsautsayi ya je an je an yi ciki, ba za a iya gaya wa mahaifiya ba, sai a je ana gaya wa ƙawaye. A yi abin da a yi abin da har yau za ka ga yarinya ta mutu.
Kina uwa, wannan yaran ba Allah ya baki ba. He need you to cater for them, clothe them, take care of them, listen to them. Ku daina ruya barin yara suna shiga ɗakin maƙwabtanku kuna uncle, uncle, uncle. You not know why zai cutar da kai. Rayuwar nan ya zama abin tsoro. Shine ina cewa ba, idan har za ki iya haƙuri da wanda kina tunanin in kin kau da kai zai iya taɓa yaranki, me yasa ba ki haƙuri da baban yaranki? Tunda ya zama miki dole ki aurar, me yasa ba za ki haƙura da shi ba? The devil you know is better than the angel you don't know. Mijinki na da kin san halin shi, wannan sabon baki sani ba. Ku kula da yara mata. Learn to talk to them. Kuma dan na ce kulawa, ba wai ku yi musu faɗa ba. Ku yi musu magana ta hanyar da ya kamata. Let them understand. Tell them this is the danger. Abin da kike yi ga illan shi, ga illan shi. Talk to me whenever you have a problem. Idan na yi amfani da example da na ga iyaye suna kula da yaransu, ina kullum ina alfahari da kaina, na ce yarinya na, she's gonna be one of the lucky girl in the whole world. Insha Allah. Saboda me? I've seen all these things, although I've not been through them, I've seen all these things. Amma ba wai na ce ba kwa ƙoƙari ba. Less attention on the boy child. Your ladies, your girls, they are tender, they are precious. Once that thing is gone, it's gone forever. There's nothing you can do. A dawo da shi. Dignity kenan. So you always keep your dignity up high. Raise your head like a princess that you are. Ki kula da yaranki. Ba wanda zai miki shi fiye da haka. Ba wanda zai kula miki da yara fiye da ke kike kulawa da su. It's just a little advice. Abubuwa ne da yake faruwa, dole somebody has to come out and say it. Amma me, dukanmu dai ba iyayenmu ba ne. Iyayenmu ma ba iyayensu ba ne. Amma a koda yaushe muna fata cewa Allah ka ba mu yara na gari kuma ka maida mu iyaye na gari. Na gode sosai. So kamar yadda kullum nake gaya muku, na ce idan kuna da little business ɗinku kuna so a ɗan muku talla, don't forget akwai lambobin mu a waya, chat us up. If there's any topic, abin da kika so kina so a yi magana a kai, za ki iya yi min magana. Ga namba na a wurin ki, call me, we're gonna talk. Akwai wanda ba zai iya fito ya magana ba, call me. You have a message, you have small business you want to show to the world, muna encouraging ɗinku ne kuma ku yi sana'a. Me zai sa mu cika muku kuɗi in kuka zo a yi muku talla? Mu huta kuma sai anjima.